من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 17 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu, shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Muna cikin kuma sahabi na huɗu, halifar Annabi na huɗu ko wazirin Annabi na huɗu, shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Haka ne ko? Muna cikin malamin yana jero mana ingantattun hadisai akan falalarsa. Wannan littafi nake jin wancan satin na zo muku da shi ko ban zo muku da shi ba, shi nake tunani. To shine gashi As-Sahihul Musnad min Fada'il Ahli Baitin Nubuwa. Shi kuma gashi nan na Ummu Talifu Ummu Shu'aib Alwadi'iyya, malam mace ce ta yi shi. Wannan ba akwai takeici da bakin ciki fa, a ce kai wani littafi ka taba yi. Malam, ka gani dai yadda ake gwagwarmayar ainihin ci gaba da addinin Allah, yadda ake gwagwarmayar a taimaki addinin Allah. Dama haka Allah ya ce, da maza da mata. Zaka ji ya ce min zakarin aw unsa, ba ce sai namiji ba kawai. To kaga su ma matan su ta wani babban malami, matar babban wani malami ne, Abi Abdurrahman Muqbil bin Hadi. Akwai littafin sai zana kawo su da yawa su ma. Alwadi'i mutumin Yaman ne, an gane, yana da zafi, yana da zafi sosai. Matarsa ce ta rairayo hadisai sahihai masu sanadi ingantattu akan falalar, an gane, ahalin gidan Annabi kawai, shine fada'il ahli baitin nubuwa. In dai mutum yana da dangin Annabi ne, yana da alaka da Annabi, mumini, to ta kawo falalarsa nan waɗanda suka inganta sahihai. Dan Allah ana ganewa, ta rairo mana su. Hadisan falalar Sayyidina Ali suna da yawa, don sun fi kowanne yawa a cikin nan. Dan duk cikin sabbai ma, an gane, Sayyidina Ali ya linka su falala, ma'ana ya linka su hadisai na falala, kamar yadda mun sha faɗar dalili ko dalili. Sayyidina Ali ya gamu da maƙiya har wajen guda uku. Wannan ya sa maƙiyan da suka yi ci a kansa, ya sa sahabbai kowa ya fito da falalar hadisin Sayyidina Ali da ya sani, tunda za a faɗo ta mummunan da koyarwa ta taso ko sai wata munasaba ya faɗa. Amma wannan ya sa dan a kare martabarsa, kai kuma a nusatar da kai, an gane, ba wanda ya cancanta a taba shi ba ne. Sai ya gaya mana dalili, sai ya gaya mana falalarsa, kamar yadda yanzu ma za mu yi a nan hadisin. Sai dai sahihul matani ne, amma da'iful isnad ne. Wannan ya ja hankalin shi Isubi, ya ce kash, Allah ya ji kan Ibn Majah da hadisan nan na falala Abbas sahihai ingantattu, gane, amma ya kasa kawo wani ƙwaya ɗaya ingantacce. Ga su nan da yawa kuma falalar Abbas, amma sai kawo ƙwaya biyu. Ka gane ko? Ya ce sai ya faɗi wannan, ya ce Ummu Shu'aibin Alwadiyya a littafin da gani, ya ce ta yi wani littafi mai suna a Sahihul Musnad fi Fada'il Ahli Baitin Nubuwa, ya ce ya ta kawo falalar Abbas da yawan gaske, ya ce yana da kyau a duba. To shine yana dalubo littafin, ina fata an gane. Eh, na sa aka min download din littafin, to shine na fitar da shi. A yanzu hakan kana buƙatar sa zaka yi zuwa kai ma sai ma printing din sa. Ina fata an gane. Da na yi download din littafin shine sai na turawa wani nan wanda yake fitar min da shi mai paper like, sai na tura ma PDF din littafin, shine sai ya fitar min. Kun ji sababin da na san littafin ne ma. Dan Allah ana ganewa, yana da kyau ga dukkan mumini ma ce yana littafin, ba wai sai ɗalibin ilimi ba. Dan wani sa mukan ce ɗalibin ilimi, dan na faɗe ne dan ɗalibin ilimi. A irin wannan lokaci zaka so ka san falalar ahalin gidan Annabi, hususan irin wannan lokaci da yan Shi'a za su gwada maka, su nuna maka wai sun fi ka san su, wai sun fi mu san su, sun fi mu sanin falalarsu, kuma duk falalar da za su kawo mata ƙarya ce. Kai kake da sahihai ingantattu, ɗan Shi'a ba zai taɓa kawo ma wata falala ta sahaba ta ahalin baita sahihiya ba. Ƙarya ce da tatsuniya zai ƙirƙiro. Mun wadata daga ƙarya, mun wadata daga tatsuniya, muna da sahihai ga su.
Na falalar iyalan gidan Annabi. Mu kuma za a gwada mana son su ba, don mu muke son su. An gane ko? Eh, mu muke ƙaunar su. Mu haka aka gina mame, aka gina addinin mu ma da ƙaunar su. A liƙe yake. An gane, wanda suka kawo musulunci ƙasar nan ma haka suka zo da shi, a liƙe yake da ƙaunar iyalan gidan Annabi. Ba a taɓa gabar iyalan gidan Annabi a Najeriya ba. Ina fata an gane, ba a taɓa yi ba. An kiyaye kyau ko? Kaga to me hikima yin sha da za su zo sai ta ƙoƙarin wai ƙoƙarin yaɗa ƙaunar iyalan gidan Annabi? Ai inda ake ƙoƙarin yaɗa ta, inda ake gabar ko? Da Allah jama'a kuna ganewa? Inda ake gabar za a yi ƙoƙarin to a wayar da kan jama'an nan fa, kai waɗannan mutane ba suna da daraja, ga darajojinsu, kai to kun tara ana gaba ne? Ba a yi. Ku koma Iraq, can Iraq za ku koma a ci gaba da ƙoƙarin jawo hankalinsu su ƙaunaci iyalan gidan Annabi, don su suka kashe iyalan gidan Annabi ma, su suke gaba da su, kuma har yanzu akwai jikokin jikokinsu wataƙila. Ina fatan an gane. In sun ce su ma suna nan suna gabar, kaga su cancanta. In su ma ba sa gabar, an gane, laifin kakanninsu ba zai shafe su ba. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. To shine na zo muku da shi dan nuna muku. Aliyun, ga wata falalar ta Sayyidina Ali. Awwal man aslama, a ganin wasu mutane suna ganin shine farko wanda ya fara musulunta, ya riga sayyidina Abubakar. Wasu sai su ce a'a, sayyidina Abubakar ne ya riga musulunta, sai dai shi a sa shi a yara. In muna maganar wanda ya fara musulunta a magidanta, banban mutum, sayyidina Abubakar, sai mu ce a yara shi ya fara musulunta. To mun ce a mazan ma duk duniya shi ya fara musulunta, ba laifi ya kai ba. Domin kafin sayyidina Rasulullah ya kira kowa, kun fa anzur wa rabba, ga gidan Annabi, ga gidan duk unguwarsu ɗaya, an gane, lokansu ɗaya, amininsa ne tun kafin ma aiko shi. Dan haka yana fitowa shi ya fara kiransa kai tsaye yarda. To kaga mun ce sai na Ali ne ba matsala, sai dai akan ware sai a ce a yara, wannan kuma sai a ce a babba, a manyan mutane. Dan Allah ana ganewa. Qala al Imam Ahmad: حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة عن زيد بن أرقم قال، daga Zaid dan Arqam ya ce, awwal man aslama, farko wanda ya fara musulunta sahabin Annabi ne Zaid dan Arqam. A gidansa ake labewa ake addinin musulunci ma kafin ya bayyana. An gane, Ibn Arqam. An kiyaye da kyau ko? Yawwa. Yace farkon wanda ya fara musulunta tare da Annabi Ali bin Abi Talib. Gaskiya ne wannan. Yace fa zakartu zalika lin Nakhai ni Abi Hamzata, sai na ambaci wannan magana ga wani babban malami, shi ma yana daga cikin tabi'ai, ana ce mai Imamun Nakhai. Ana kiyaye da kyau ko? Yace fa an karahu, ya ce a ni kuma ina inkari, ba haka ba ne. Wa Abubakrin, ba na ce maka ba, sai da na Abubakar awwal man aslama, shine farko wanda ya fara musulunta ma'a Rasulillah, tare da Annabi. Aka ce a wata ruwayar abin da yasa yayi inkari, an gane, lokacin da sayyidina Rasulullah ya kira Sayyidina Ali ya ce zo in kira ka, ina kiran ka zuwa musulunci, sai ya ce bari in je in shawara. Ya je in shawarci babansa, haka ya ce. Ina fitowa ya kira sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar ya musulunta. Wa ya riga? Sayyidina Abubakar. Yana kan tafiya Sayyidina Ali sai ya ce a'a, yanzu Annabi ya kira ni zuwa musulunci sai na je na yi shawara ma? Sai ya dawo ya zo ya karɓa. Sai isa Annabi yake cewa babu wani wanda na kira shi zuwa musulunci sai da ya kai ya kawo banda sai na Abubakar, wato har sai na Ali kenan. Sai an dan tirza ko yaya, yayin da Annabi ya ce ni ko zan kira ka zuwa wani alheri mai yawan gaske, shine kaji ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni da shari'a kaza kaza, sai mutum ya dam ya dan yi nazari tukun, an gane ko ya ce ina zuwa, ko ya ce zan shawara, ko ya dam. Amma sayyidina Abubakar kai tsaye bai dan ba, yasa Allah ya ce ma as-siddiqu. Dan Allah kuna ganewa? To ka gane wannan ma sai ka iya hada karatun da wannan maganar ta Zaid dan Arqam ko, an gane ko, da me da wannan magana ta manya-manyan malamai da dama da suka taba kan sayyidina Abubakar ne ya fara musulunta. Ya za a hada? Ka ce a cikin gida Sayyidina Ali ne yana yaro, a waje sayyidina Abubakar. Dan Allah, ko kuma a'a, kafin Sayyidina Ali ya musulunta sayyidina Abubakar ya riga shi, sai daga baya shi ya karɓa, duk da cewa shi yana gidan, domin nauyi ne yayi wa sayyidina Abu yawa Abu Talib yawa, yana da yaya da yawa, gashi babba gashi dattijo, an gane. Sai aka ce kowa ya je ɗaukan mar wani ya fara rage mar. Sai da Rasulullahi ya je ɗauko Sayyidina Ali dan ya rage mar. Muna yin haka yanzu? Abbas amman Annabi ya je ɗauko Aqilu, an gane, da Ja'far ma duk shi ya ɗauko su ya kula da su don a ɗaukewa Abu Ɗalibin nauyi, ga talauci a lokacin, ga girma, ga dattijantaka.
An gane zumunci irin na da, sai a je a ɗauko ɗa daga ciki, a ɗauko wanka yana da nauyi da yawa, rage mar, kai kana da wadata, ƙaninka yana da nauyi da yawa, rage mar. Wannan musulunci ne malam. Tun a jahiliya malam haka suka yi. To shi saka Sayyidina Ali ya taso a gidan Annabi. An kiyaye da kyau ko tun yana yaro. قال الإمام أحمد حدثنا يحيى بن حماد. Gaji zai gaya ma wata hujjar ta cewa wata falalar ta Sayyidina Ali shine farkon wanda ya fara musulunta. حدثنا أبو عوانة حدثنا أبو بلج حدثنا عمرو بن ميمون قال عمرو بن ميمون يتي إني لجالس إلى ابن عباس، وترانا أنا زوني أوجن ابن عباس، إذا أتاه تسعة رهطين، sai wasu mutane guda tara sai suka zo masa. Faƙalu, suka ce ya aba Abbasin, ya aba Abbas, wato yana da mai suna Abbas, sai yasa yake ma alkunya da shi, ya aba Abbasin, imma an taquma ma'ana, muna son ganin ka, ko dai ka taso madan matsa gefe guda, muna son ganin ka, wa imma an takhaluwana bi haula'i. Wannan ba ya ce ba bi haula'i, ba ya haula'i ba, kuskure ne. Ko dai to ka kadaita da waɗannan mutanen, ka kadaice mu da waɗannan mutane, ka su dan tashi su dan matsa za mu gana, ko kuma ka tashi ka bar su mu dan matsa dan mu gana. Ana gane karatun? Ƙala sai ya ce faƙala ibn Abbasin, Ibn Abbasin sai ya ce a bal aqumu ma'akum, ba zan ce waɗannan mutanen su tashi ba, bari in tashi ni in bi ku mu je mu gana din. Ƙala ya ce wa huwa yawma idhin, a wannan lokaci, lokacin da nake baku labarin nan, sahihun, yana da lafiya, ai qabala an yu'ma, ai kafin ya makance yake nufi. Ai Ibn Abbasin da ƙarshe ya makance, ba shi kadai ba ne, akwai sabon annabi da dama ƙarshen rayuwarsu duk makancewa suka yi. Allah ka tsare mu da makanta. An gane? Kaga Ibn Umar ƙarshe shi ma ya makance. Kaga Jabiru, an gane, dan Abdullahi, ƙarshen rayuwarsa ya makance. Kaga Ibn Abbasin ƙarshen rayuwarsa ya makance. Kaga Abu Sufyana ƙarshen rayuwarsa ya makance. An gane shi a yaƙin Mutata, a yaƙin can ainihin Yarmuku da aka je, kibiya ce ta ciki idan, shine sababin makancewa idansa. Akwai wani littafi sunansa Nukatul Hamayani, Alhamayanu fi Nukatul Umyani, ina jin sunan littafin kenan. An gane labarin duk waɗansu wani wanda ya makance daga cikin magabata, labarin sai kawo tun da kan sabbai har tabi'ina, tabi'in tabi'ina, duk wani wanda ya taɓa makancewa da ƙarshe ya makance daga cikin magabatan mu, ya kawo littafin, ya kawo labarin a ciki. Shine ne yake baka labarin kafin ya makance, a ƙarshen rayuwarsa duk sun makance akasari. Ƙala ya ce fafta da sai ya tashi din, sai suka fara tattaunawa da shi. Fatahaddasu, suka tattauna, fala na dari ma qalu, mu dai ba mu ji abin da suka faɗa ba, dan sun dan yi nesa da mu. An gane, mun ji dai su suka fara mun magana, amma kuma suka tattauna, ba mu ji abin da suka tattauna ba. Ƙala ya ce faja'a, sai Ibn Abbasin ya dawo ko yanfudu saubahu, yana kaɗe tufafinsa, yana bibbige shi haka, waye kula yana cewa uffin wa tuffin, haka ake cewa uffin wa tuffin, tir ala wadarai, uffin tir wa tuffin ala wadarai, duk kalmomi ne da ake irin su bakhin bakhin, an gane, irin su uffin wa tuffin, ana kiransu asma'ul af'ali, sunaye ne na fi'ilai. Ina fata an gane, ba fi'ilai ba ne amma ismu fi'ilin ne. Me suke nufi? Wala taqul lahumu uffin, da yana akwai ta Qur'ani. To da su tuffin ma duk kalmomi ne da suke nuna tir. An gane ko ba a kyauta ba, ala wadaran abin da wani yayi. Mai da larabci a hausance tir da wane, ala wadaran abin da wane yayi, sai in ce uffin wa tuffin. Ya tawo yana tir da wannan mutane, tir da abin da suka faɗa. Waƙa'u, haka kawai ku ci mutuncin rajulin mutum. Waƙa'u fi rajulin, kalmar waƙa'u cin mutunci kenan. Waƙa'u fi rajulin, sun afkawa wani mutum ne, lahu asharun, da yake da falala guda 10 da na haddace. Su afkawa mutumin da yake da daraja a wajen Allah guda 10 da na kiyaye ta ni a kwakwalwata. Waƙa'u fi rajulin, kaga haka tawo da faɗa ko to da faɗinsa uffin wa tuffin, alwadaran waɗannan mutanen. Haka kawai sun afkawa mutum da na san yana da kima, yana da darajoji guda 10, sai ya jero mana su ga su. Qala lahu nabiyyu, sun afkawa mutumin da annabi ya ce da shi la ab'athanna rajulan, lalle zan aiki wani mutum, la yukhzihi Allahu abadan, Allah ba zai taɓa tabar da shi ba har abada.
Sai na Ali bai taɓa fita yaƙi ya taɓe ba, bai taɓa fita yaƙi a matsayinsa na kwamandan yaƙi ba, bai nasara ba. Yuhibbullaha, yana son Allah, wa rasulahu, yana son annabin Allah. Wannan ba daraja bace? Shi zaka taɓa? Ka gani, ashe yan shi'a ne tun a wannan lokacin, hawarijawa ne, yan shi'a ne. Kala ya ce fasta sharafa laha. Wannan magana da annabi ya faɗa, sai kowa ya burin hakan, kowa ya da ya burin wannan shugabancin. Ya ce zan aiki, a wata ruwa ba ce zan ba da tuta ba, an gane, in ba shi ya zama kwamandan yaƙi. Manista sharafa, haka duk wanda mutane kowa ya da ya burin wannan shugabanci. Ƙala, da safiya ta yi sai annabi ya ce aina aliyun, ina sai da na Ali? Ƙalu huwa fi rahali, ya suka ce yana can tanti. Arrahal, in an je yaƙi akan kafa tanti inda sai a nan mutum yake zama, ko a nan ake kwana ake bacci ma. Arrahal tanti, yana rahal tanti kenan. Ya ɗahanu, yana ainihin niƙa gari, ya ɗahan yana niƙa gari. Ƙala, sai annabi ya ce wa ma kana ahadukum li yadhana, a cikin ku babu wanda zai je ya karɓe shi ya niƙa garin, tunda na ce ina yake, ku ruga a guje ku karɓe shi, niƙa garin da yake yi ya taho. Fada ne ko nusatarwa ce ko? A cikin ku babu wanda zai wannan? Ƙala ya ce sai aka ruga a guje ko aka je aka sai na ala karɓe shi, aka ci gaba da yi mara niƙan. Faja'a, sai na Ali ya zo, wa huwa arramadu, yana ciwon ido, la yakadi ya basar, kai gani ma baya yi sosai saboda ciwon ido. Kala ya ce fa nafasa fi ainihi, inji Ibn Abbas ya ce sai annabi ya busa idanuwansa, kike na take nan ya warke. An yi ruwaya ko fa bara ko a take a nan ya warke. Kai ko yanzu sai kai watanni kana dige dige in an dace ma. Wannan mu'jiza ce, annabi addu'a take nan aka karɓa, mu'jiza ce. Wannan yana daga cikin alamar mu'jiza. Sun mahazzar rayata, sai ya daga tuta ya girgiza ta, amma girgizawa irin a hankulan nan ba da ƙarfi ba, dan shine bambanci tsakanin hazza da azza. La ilaha illallah. Hazza, azza, ina fata an gane maharajinsa duk kusan ɗaya, sai dai ha babba tana da laushi a baki, saɓanin alhamza yana da ƙarfi a maharajin. Ina fata an gane, ku gane bambanci. Kaga kalmomin iri ɗaya ne amma da bambancin ma'ana. Ina bambancin ma'anar? Hazza shine inda Allah ya gawa Nana Maryam wa huzzi wa huzzi ilayki, sai aka ce bi jiz'in nakhlati, malam girgiza za ta yi amma ba da ƙarfi ba ne, shine sai aka yi amfani da hazza. Wa huzzi kawai taba shi za ta yi. Dabino ne aka ce dan girgiza shi saboda yake nuna sababi, da ya ce dabinon zai zo waye ta taba ba. To hazzanan a hankula kenan, tabawa a hankula. Amma azzafa ga hinan ta'uzzuhum azza, ga hinan Qur'ani ko an gane wa yawma me wani suqul mujrimina ko ila jahannama ne wuridan ko ta'uzzuhum azza dai ko can ƙarshe eh anname arsalna shayadina ko ta'uzzuhum azza. To nan ta'uzzu ana nufin girgizawa ko tunkudawa da ƙarfi, sai za sai aka amfani da alhamza ana. An gane ko? Ka rinka gane bambanci. Azzan in ka ce azza duk makarajinsa da ya illa ha babba tana da sauƙi akan alhamza yana da ƙarfi. In ka je ka Allah ya samu dace. Yasa alka ce ta'uzzuhum, wato tunkuɗa suke azzan da ƙarfi, sabanin hazza. Hazza ba da ƙarfi ba ne, a hankula ne, girgizawa ne a hankula. Ku rinka gane ma'anonin. Kuna gane karatun da kyau? Annabi ya girgiza tutar salasan su uku, fa da iyawo, sai ya mika ta ga Sayyidina Ali, sai ka tafka je ka yaki mutanen Haibar. Da ya danna fa ja'a bi Safiyata, sai da ya ci yaki, sai da ya zo da Safiyata binta Huyayya. A ya takaita ma karatun ne. A yaƙin Khaibar aka ragargaje su, aka karkashe su, an gane, aka ribato ribatattu. A yaƙin Khaibar aka samu ribato Safiya bintu Huyayyin, wacce ƙarshe ta zama matar annabi, domin aka rarraba ganima ta faɗa hannun wani, ta faɗa hannun wani. Shi wata ta ce da Allah ina son inda hali in fanshi kaina da Allah. Shine ta taho ta zo don ta nemi taimakon annabi. An gane, annabi ya ce a'a, to ni zan aure ki. Ina fata an ga kira shi aka ce ka je ka zaɓi wata daga cikin waɗanda aka baka, ita wannan ka ban mun ita. Da annabi ya ji labarin yar manya ce, bai kamata a gaskantar da ita ba, bai kamata a wulaƙanta ta ba, domin tsakaninta da Annabi Haruna hula biyar ne.
Jikar Annabi Haruna ce. Na fata an gane, an gane ku. To kaga kuwa irin waɗannan musulunci yana nuna mana, yana nusantar da mu a ringa karrama su, a ringa girmama su. An gane? Sai yasa lokacin da aka ce yaƙi a Farisa, Iran kenan. An gane? A karkashe su, an ribato 'ya'yan Yazda Jardu guda uku, 'ya'yansa ne mala. Da aka zo da su, sai na Umar ya ce ya za a yi da su? Sai na Ali ya ce a rarraba su ga 'ya'yanmu. Ina fata an gane. Ɗaya aka ba Ibn Umar, ɗaya aka ba wa Husaini, Husaini da kake ji, ɗaya na manta wanda aka bawa. Wacce aka ba wa Husaini ita ce wacce ta haifi Aliyu Zainul Abidina. Sai yasa 'yan Iran ba sa son kowa a dangin Annabi sai Aliyu. Ai solidarity ne. Kaga duk dangin, duk ɗan Shi'a in zai tike ma ƙaunarsa za ta tike zuwa Aliyu ne Zainul Abidina kuma bin Husaini, haka zaka ji ya ce. An gane? Saboda ita ta haifi ita wannan yar Yazda Zarga din, ita ce ta haifi Aliyu Zainul Abidin da Husaini ya sadaka da ita, bai wasa ce. Dan Allah kuna ganewa? Sai suke solidarity, wai jinin allantaka yana bin jikinta. Dan haka yanzu a wajen su Aliyu Zainul Abidin ma Allah ne. An gane? Shine wannan so zaka ga duk dangin Annabi ba wanda suke ƙauna Husaini. Me yasa ba sa ƙauna Hassan? Da suna na faɗi mamman. Na fata an gane ko? Solidarity, wallahi ka je karanta shi a sosai ka ji, ka kuma kalle su ka gani. A kai suna cewa ya Hassan, a ringa ya Hassan ya Husaini mana, ya Husain labbaika ya Husain. Me dalili? Shi kaɗai ne? Ina wansa Hassan? Solidarity ne. Na fata an gane. Na wancan abun malam, Allah ya tsare mu da shi, Allah ya kare mu. Kuna gane karatun da kyau? To ita ce wannan baiwa Allah, sai Annabi ya aure ta da ƙarshe. Ƙala ya ce sun ba asa fulanan, ga wata darajar tasa ta biyu, ba ya ce fi asharin ba, waƙa ko fi rajulin lahu asharun, ga ta ɗaya ya baka daga cikin falalarsa, ga falalarsa ta biyu. Annabi ya aiki wani mutum bi suratul Tauba da ya je aikin haji ya karanta musu suratul Tauba. Nan fulanan sa kai sai na Abubakar ne yayi. Na fata an gane, an kiyaye da kyau ko? Fa ba asa aliyan khalfahu, sai ya aiki Sayyidina Ali a bayansa. Fa akhadha minhu, ya ce ka je ka karɓi wannan surar daga hannunsa, kai na ce ka karanta, ba sai na Abubakar ba. A ƙyale sai na Abubakar shine ainihin wato jagoran aikin hajjin a wannan shekarar. Amma karanta ta kai zaka karanta, saboda al'adar Larabawa idan za a ce musu ga wani saƙo ya zo daga wajen wani mutum, ba sa yarda da saƙon nan in ba ɗan dangi ba ne, in ba ɗan mutumin ba ne. Sai da na Abubakar ai ɗan uwan sai da na Rasulullahi ne, amma ba na jini ba irin sai da na Ali. Shine dalilin da isa sai ga to in sai da na Abubakar ya gaya musu wannan saƙon na karanta musu bara'a, shine da aka ce kada wani kafiri yanzu ya ƙara zuwa Maka, ina mushrike ce zai aikin haji, kada wani ya ƙara zuwa Maka ya ce zai aikin haji tsirara. Ai saƙon da aka aika musu kenan, da kuma karanta musu surata bara'a. To ba za su yadda ba in ba ji suka yi daga ɗan uwan Annabi na jini ba. Shine dalilin da isa Annabi ya aiki Sayyidina Ali bayan Sayyidina Abubakar. Wannan wata falala ce da daraja. Sai Annabi ya ce la yazhabu biha, ba wanda zai tafi ya je ya karanta ta a birnin Makka illa rajulun minni wa ana minhu. Shine falalar. Sai mutumin da ni ne shi, shine ni. Sai wanda jini na ne, ni ne shi, shi ne ni. Kun ji darajar su ta biyu ko? Shi za a ringa cin mutunci? Wanda Annabi ya ce jini na ne, ni ne shi, shi ne ni. Ah, malam, duk mumini zai taba sai na Aliyu kuwa? To me in shi suka dame mu? Ko da ya maɗi ɗin ƙauna Ahlul Baiti, ba ma ƙaunar su ne? Wallahi raina ma kai. Wallahi raina ka kai. Dan shi zai zo ya ce ma zai tallan, wai zai ma tallan soyayyar ƙaunar Ahlul Baiti. Mata yi kai fata fata da shi, ka ce kai na fi ka ƙauna Ahlul Baiti, me kake nufi? Ƙarya ce. Kawai zai zo ya farauce ma imani ne, ƙarya ce. Amma dai ƙauna Ahlul Baiti ne, mu muka san su, mu muke san su, mu muka san falalar su sahihiya ingantacciya, ko ba ka ba ne? Kuna gane karatun da kyau? Ƙala ya ce wa ƙala libani ammihi, sai Annabi ya faɗa ga bani amminsa, ayyukum yuwalini fid dunya wal akhirah. Ga falala fata uku Ibn Abbas yake jorowa, ba ya ce lahu asharun ba? Annabi ya faɗa ga ƴaƴayen amminsa, amminsa, an gane ko? Shi wato sai na Rasulullahi. Sai ya ce ayyukum yuwalini fid dunya wal akhirah, wane ne zai zama waliyina, mai kula da iyalina, Dan shine kalmar ainihin mawala a nan ko maula a nan, dan kalmar maula tana zuwa da ma'ana guda 29, kowace za ka yi sata. Ba zai kula min da iyalina a cikinku? Kala ya ce wa Aliyun ma'ahu jalisun, a lokacin sayar na Ali yana zaune a kusa da Annabi. Fa abau, kowa sai ya shiru, yake cewa ni. Fa kala Aliyun, sai sayar na Ali ya ce ana walika, ni zan kula ma da iyalinka fi duniya wal akhirah, ni zan jibinci lamarinka. An gane ko? Eh, zan zama mai kula da kai ko mai ƙaunar ka, mai kula da iyalinka duniya da lahira. Kala sai Annabi ya ce anta walito fi duniya wal akhirah. Ba falala bace? Kai ne waliyi, ma'ana kalmar waliyi a nan kai ne masoyina, kai ne mai kula da iyalina da dangina fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Kala ya ce wa kana awwalu man aslama. Ga na huɗu nan ko? Ba yana jero mana ba? To nan zaka jawo layi, shine mahallin karatun. Ba muna cikin ƙarƙashin Aliyu awwalu man aslama ba? Shine Imam Ahmad ya kawo mana wannan hadisin ko? Shi kuma wannan malami ya tsakuro mana shi yake kawai kawo mana hujja ko? Yace wa kana awwalu man aslama, inji Ibn Abbas. Yace farkon wanda ya fara musulunta minan nasin daga mutane ba'da Khadijata, bayan na Khadija, sai da na Ali ne. Kala ya ce wa akhadha Rasulullahi sawbahu. Ga na biyar, ba ya ce malahu asharun ba? Ga na biyar. Yace sai na Rasulullahi ya ɗauki tufafinsa, fa wada'ahu, ya ɗora tufafin ala Aliyin, akan Sayyidina Ali, wa Fadimata da Fadima, wa Hasan da Hasan, wa Husainin da Husaini. Kaji fa. Fa qala ya ce innama yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Sayyidina Ali na da wannan darajar. Wannan aya fa, yan Shi'a suna dan makale wannan ayar cewa Ahlul Baiti nan waɗannan hudun ne. La ilaha illallah. Saboda daƙiƙanci ya kamata a wayar da ku. Hadisi ne, Annabi ne ya soka sai ya shigar da su, amma ayar ba su take nufi ba. Ahlul Baiti matayen Annabi take nufi. Ka karanta Hikimatun min tarihi yadda aka yi mana warwarar wannan ayar. Anan Allah ya saukar da ayar ne dan ayar karkashinta ana magana akan Ahlul Baiti ne ko? Su ne iyalan gidan Annabi, wa karna fi biyu tukunna ko ka ɗauko tun daga nan. Magana ake akan matan Annabi. Da ƙarshe sai aka ce innama yuridu ko? Eh, innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathira. Anan fa ba batun sai da na Ali ba fa, da na Fadima da Hassan da Husaini ba sa cikin nan. Sai da na Annabi sai ya jawo su ya ce Allah, waɗannan ma na shigar da su, su ma iyalan gidana ne bayan matana. Kuma haka yake a Larabci, duk mutumin da ya ce da kai ahalu, to mutumin da yake da mata. Amma dan kana da yaya ba za a ce da kai ahalu ba. Ko yanzu mutum zai ce da kai ina iyali, in yaya ne, yaya ke tambayar ka. In ba ka da mata ba zai ce da kai ina iyali ba. In ma in yayanka sun kai 1000 ba zai ce da kai ya iyali ba. Sai da ce ya yara. Eh? Ka gani, ka gani? Amma kana da iyali mata shi na ce ya iyali, su ne ahalu a Larabci. Saboda haka jama'a, abin da malamai suka haɗa a kai, suka tafi a kai, an shigar Annabi abin da ya sa ya lallako tufafin nan, ya tattaro su, ya lulluɓe su don ya shigar da su, alhali ba a shigar da su ba a cikin Alkur'ani. To sai Annabi yake so ya nuna wa sahabbai, ya nuna wa al'umma, ba matansa ne kadai ahalin gidansa ba, har da waɗannan. Dan Allah kuna ganewa? Amma ayar ba ta fitar da Ahlul Bait ba, ta fitar da matansa ba. An gane? Amma ayar ba ta saka 'ya'yan Annabi ba. Dan ahalu aka ce, duk larabcin duniya aka ce ahali iyali ake nufi, matanka ake nufi. Amma Annabi lulluɓe tufafin da ya shigar da su. Amma sai dan shi ya nuna ma ayo banda matansa. Yanzu a Ahlul Baiti, so yanzu gaba ɗaya ma na gaya ma shi an ci Husaini shine Ahlul Baiti. Kuma Husainin ma Aliyu Zainal Abidin ne shi suke nufi, shi aka makalewa, shi ya jawo dalilin da yasa ake ƙaunar Husaini din. Kuna ganewa? Amma ba ruwansu da Sayyidina Ali, ba ruwansu da Fadima, ba ruwansu da Hassan. Ko ka taba jin suna ya Fadima labbaika ya Husaini ake cewa dan bauta mara ake. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Wa shara Aliyun nafsahu, kuna irgawa? Kuna irgawa? To wata na shida kenan ko? Ga na shida kenan. Sai da na Ibn Abbas fa zafafa shi akai ko?
Bata min rai akai ko da taba Sayyidina Ali, shine yake jero darajojin Sayyidina Ali. Yace washara Aliyun nafsa, Sayyidina Ali fa sai da kansa yayi ga Allah. Ga wata darajar, labisa sauban nabi fa, tufafin annabi yasa, bargon annabi ya lulluba, sun manama makanahu, ya je inda annabi yake kwance akan gadansa ya kwanta. Kala ya ce wa kana al mushrikuna. Kasan daren da annabi zai Isra'i ne, daren da annabi zai hijira kai, daren da zai hijira ne ya kira sai da Ali ya ce zo kwanta, dan ai me, dan a bagarar da su har annabi ya fice ya kai inda yake so ya kai. Strategist ne, tsari ne malam. Malam in kai in ba shi da imani na ƙarshe ba wanda zai yi da sai da kansa irin wannan. Dan sun zo za su yi daga takobi kawai sai macabe a ragargaza shi an gama. Mushrikai da suka zo kuna ji, yarmuna Rasulullah, zuwa suka yi suna jifan annabi, maramare suka samu suka rinka wurgawa, ina kwancan ina kwancan. Faja Abubakarin wa Aliyun na'imun, sai na Abubakar sai ya shigo gidan, ya ga sai na Aliyu a lokacin yana kwance, ya daga dan ya kare annabi. Ƙala sai na Ali ya ce wa Abubakar, sai na Abubakar ya hasibu annahu nabiyullah, domin da malullubinsa ya lulluba, sai na Abubakar a zatansa annabi ne. Faƙala sai ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah. Ƙala ya ce faƙala lahu Aliyun, sai na Ali ya ce inna nabiyallahi qadin dalaqa. Bai buɗe ba, sai ya ce annabin Allah ya tafi na hawa bi'ir Maimunin, yana daidai rijiyar Maimun, fa adrikuhu, kai ƙoƙari ka riske shi, ku tafi ku yi hijira, ka je ka riske shi. Shi kuma ya ki budewa. Sai na Abubakar nan da nan ya falle ya zirare ta ɗaya ƙofar ya fice. Fandalaga Abubakarin, sai na Abubakar ya sulale ya fice. Fadakhala ma'ahu al-ghara, shi can ya je ya riske shi inda ya gaya mar, shine suka shiga kogon ainihin sauro inda suka laɓe suka ɓuya kwana 3. Ba tsoro ba ne, an gane, rikan asababu ne. Dan Allah madaukin sarki ce mana duk abin da za mu yi mu rinka rikan sababi, shine cikakken dogaro da Allah. An gane, ba ce yanzu zaka fita yaƙi ba, ka fita yaƙi kawai ka tuɓe da kai sai gajeren wando ko sai dogon wando, ba takobi ba kwalkwali ba duk babu, ka ce na dogara da Allah, bismillah. Daƙiƙanci ne wannan, kuma tawakkuli ne, ba dogaro da Allah ba ne, jahilci ne, daƙiƙanci ne, rashin fahimta addinin Allah ne. Wani abu da suka yi tsari ne na musulunci. An gane, buyan da suka yi a wannan kogo tsawon kwana 3 aka gama neman su, aka ɗebe ƙauna, sannan sai suka fito. Ba don haka ba, hatta hanyar da za su bi wacce take ainihin wato raɓe ce, an gane, makauniyar hanya ce, ba hanyar da aka saba bi ba ce ita suka bi. Hanyoyi ne mai wahala wacce mutane ba sa binta, ita suka bi, da sai an gano su domin an baza koma ne. Amma tsawon kwana 3 an gaji ko, to shine dalili. Bari mu koma ma labari na darajar Sayyidina Ali. Waja'ala Aliyun yurma bil hijara, kana ji aka zama ana jifan Sayyidina Ali da waɗannan duwatsun, kama kana yurma nabiyullah, kamar da daman sun saba, in annabi yana kwanta ka suke zuwa su yi ta jifan sa da duwatsu su hana shi bacci, wai dan su tabbatar yana nan, dan zuwa suka yi tsakar dare su fan masa kashe shi. Wa huwa yatadawwaru, Sayyidina Ali ya rinka ihu, rinka wayo wayo wayo, shine ya tadawwaru, an gane, ya rinka juya yana wayo wayo. Kada laffa ra'asa, amma fa ya lulluɓe kansa bai buɗe ba, fi thawbi, a cikin wannan tufafin, la yukhrijuhu, bai fito da kansa ba hatta asaba, har sai da aka sai da gari ya waye. Summa kashafa an rasihi, sannan ya buɗe kansa. Faqalu, da suka ga Sayyidina Ali ne, sai suka ce innaka lala'imun, lalle kai mutumin banza ne. Shine kalmar la'imun. Kafirai ne ba su ga maraka, ni fasara nake yi da Allah kuna ganewa, ku kiyaye da kyau. Eh, wadanda ku san ma'anarta, an gane. Wa me kana sahibuka, su da kansu suka yi ba annabi, suka ce annabinka nuramihi, mun sha zuwa mu jajjefe shi, la ya tadawwaru, bai taba motsi ba, bai taba korafi ba, bai taba cewa wayo ba, wa anta tatadawwaru, amma kai yanzu mun ga kana tun daga nan ma wa qadistan karna zalika, mu kanmu sai da zuciyar mu ta rinka ba mu ba annabi ba ne. Kaji sai da suka inkarin hakan, da ya san hakan da bai bashi ma, dan da shiru din zai. Mu kanmu ya ce sai da muka inkarin, yalla ko annabin ne, dan annabi mu taba jifan sa mun ji yayi wani ehem, bai taba yi ba.
Dauriya da juriya da haƙuri irin na annabi. Sai na Ali sai ya kasa. An dabga man marmara aka wash, an dabga man marmara a ƙugu, wace wayo wash. Sai da Rasulullah ba ya cewa wash. Sai suka ce mu kanmu wa kadistan karna zalika, sai da muka inkari cewa annabin ne kuwa. Qala ya gama ma da wannan falalar. Ibn Abbas ne fa yake jero mana, ya ce wa kharaja bin nasi. Dan Allah kuna gane karatun? Ba ya ce walahu asharun ba, uffin wa tuffin. Mutanen banza mala suna faɗin mummunar kalma ga Sayyidina Ali wanda yake da daraja guda 10 da na haddace ta. An fita yaƙin Tabuka, wa kharaja bin nasi, annabi ya fita da mutane fi gazo ta Tabuka, a yaƙin Tabuka. Fa qala lahu Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce da sayyidina Rasulullah, akharuju ma'aka, zan fita tare da kai. Qala, sai ya ce a ba kai zan fita. Fa qala lahu nabiyullah, sai annabin Allah ya ce da shi la, ba kai zan fita. Fa baka Aliyun, sai Sayyidina Ali ya rushe da kuka. Yaki ya fito, yaƙin da ake buƙatar irin mu. Fa qala lahu, ga falalar, sai annabi ya ce da shi a ma tarada, yanzu baka yadda ba an takuna minni bi manzilati Haruna, ka zamo kai a wajena kamar matsayin Annabi Haruna ne min Musa a wajen Annabi Musa. Duk sanda Annabi Musa zai tafi munajati da Allah, shi yake halifantarwa. Halifa a raye kenan ko? Kai ma yanzu kai kamata ka zama halifa na bayan na fita, ka kula min da iyalina. Illa annaka lasta bi nabiyyin, sai dai kai ba annabi ba ne. Shi Annabi Haruna da aka halifantar da shi ma annabi ne. Innahu la yanbaghi an azhaba, bai kamata in tafi ba, illa wa anta khalifati, face kai ne halifa na yanzu za kula min da iyali na. Yan shi'a suna makalewa nan ma, to ai a raye annabi yake nufi, ba bayan ya rasu yake nufi ba. Domin me? Abinda malamai suka faɗa, Annabi Haruna bai halifanci Annabi Musa ba bayan ya rasu, yana zama halifarsa ne a raye sanda zai tafi munajati. Hasali ma Annabi Haruna ya riga Annabi Musa mutuwa da shekara 40. Haka ya tabbata, hadisi ne ya tabbata a tarihi, ya riga Annabi Musa da mutuwa da shekara 40. To kaga nan da ya ce anta bi manzilati Haruna, malam a wajen shabahi, a wajen halifantar da Annabi Haruna da Annabi Musa yake a raye yayin da zai tafi munajati ya ce kula mun da iyalina, kai ma yanzu halifa ta ne a raye. A nan kaɗai suka haɗu a wajen shabahi, amma ba duka ba ne. In duka ne ai annabi ya ƙara bayyana mai ya ce kai ba annabi ba ne. To haka na annabi ma ba halifarsa yake nufin ya zama ba bayan ya mutu. Dan in ka ce wannan ma ya ka ce ai tashbihin yayi baram-baram. Shi kuma ka'idar tashbihi dole ne idan an samu tashbihi a samu wajen shabahi. In ka ce wane kamar wane ne a wajen meto, wane ya kama da zaki, wane kamar zaki ne, to a wajen me suka haɗu kamar zakin? A ƙarfi. Ko kana nufin a komai? To gashi nan kai kamar Annabi Haruna ne a wajen me? A wajen ka zama halifa ta a lokacin da nake raye, an gane, ka kulan min da iyalina kamar yadda duk sanda Annabi Musa zai tafi munajati Annabi Haruna ne yake kulan min da iyalinsa. Dan Allah kun gane? In ba haka ba kuwa da sai muka ce da muka ce da kai kai kamar zaki ne, to kai kamar zaki ne a komai na zaki. Zaki azzalimi ne ko? Eh, zaki nama yake ci ko? Zaki ruga yake a guje ya farauta ko? To kai an ce yanzu an ce da kai kai kamar zaki ne, aka ce a wajen cin nama an faɗa ƙuruƙuru kenan ko? A wajen mai zalunci ko? Amma in an ce a wajen sadaukantaka ya gaji kana ɗaga kai ko kana wani fankama ko an yabe ka a nan wajen, amma ana ce ma a wajen zalunci mu muke nufi. Da Allah ana ganewa? To ku rinka ganewa duk sanda aka yi tashbihi ba lallai ne a ce 100% ake nufi ba. Lallai akwai inda suka yi kamanceceniya din, akwai inda kuma ba su yi kamanceceniya ba. To shine abin da nan zaka iya gaya wa ƴan shi'a ka ba su raddi. Abin da Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa kenan a cikin Fathul Bari. Ga wata falalar. An gane? Kala ya ce wa qala lahu Rasulullah, sai annabi ya ce da shi kai baka san anta waliyi ba fi kulli mu'minin ba'di ba, kai ne wanda zaka jibinci malamari na ka kular min da iyalina akan kowane ma mumini bayana, dan kai ne dan uwana jini na, a bayana babu wanda zai kula min da iyalina sama da kai. Akwai duk wanda zai kula ma da iyalinka malam ba kamar dan uwanka ba. Shine ma'anar karatun. Dan Allah kuna ganewa? Qala ga wata falalar Ibn Abbas zai ci yake ci gaba da gaya mana, ya ce wasaddu, annabi ya ce suddu abawa bala masjidi, kowa ya toshe kofarsa ta daina kallo masallaci.
Gaira babi aliyin, banda ƙofar gidan Sayyidina Ali. Akwai kuma wata ruwaya ya ce banda ta Sayyidina Abubakar ma. Amma kowa wato gidan Annabi akwai buyutu sahaba haula masjidin nabawi. Na sha cewa zan ɗauko muku sai in manta, amma Allah da wata ran na lalubo shi, yana can nesa ne, in na lalubo shi zan muku da shi. Littafi ne da aka haka mai ɗan girma haka. Wani bawan Allah yana cewa Abdul Gani Annabulisi, wani lecturer ne a nan Madina, shi ya tarihin masallacin Annabi mai kyau malam, tun daga zamanin Annabi har zuwa zamanin Fat da ya maimaita shi ko ya ƙara shi. An gane? Malam ya kawo tarihi mai kyau. Shi ya kawo tarihin biyuta sahaba haula masjidin nabawi, gidajen sahabban Annabi a kusa da masallacin Annabi. Ka gane yadda gidan Annabi ke kusa da masallacin Annabi, haka gidajen sahabbai suke a kewaye da masallacin Annabi. To kowa in ya fito haka zai fada masallacin, kowa in ya fito haka zai fada, sai ya zama babu sirri. An gane? Sai Annabi ce kowa ya toshe kofarsa, kamar nan ne haka, sai ka fitar da ta ta can, ka ringa fita ta can, sai ka zagayo sannan ka shigo masallaci. Kowa nan kofofinsa, da wanda nan wajen yake, da wanda nan yake, kowa tattoshe kofofinsa, amma banda sai da na Abubakar ya tabbata. Suna nan hayan sun rubuta, in ka shigo ta Babu Siddiqi, ga Babul Baqi'i, ga Babu Siddiqi, ga Babul Rahama. To Babu Siddiqi din daidai santa gidan sai da Abubakar ne, yasa ga ce mata Babu Siddiqi. Idan ka shiga, kana shiga ƙofar, to waiwayo ka kalli ƙofar inda na kalli waccan ƙofar, za ga an sa hazihi hawhatu Abi Bakr, wai wannan ita ce ƙofar gidan sayyidina Abubakar. Tafiya kaɗan za ka yi, za ka fada gidan sayyidina Abubakar. Duk an rushe su, yanzu suna cikin gidan masallaci, suna cikin masallacin Annabi. To sai ce a nan ma ko ya rufe ƙofar sa banda ta Sayyidina Ali. Sai na gaya ma Annabi yana fitowa, ina farfajiyar nan ta Babul Baqi'i. Yanzu ana haskawa, in kana da ainihin wato Sunna TV ɗin nan da ake hasko masallacin Annabi, ko za ga ana hasko wajen. In an hasko, kana fitowa daga Babul Baqi, akwai wani fili da an sa tayil fari kal, ana sallah a wajen. Nan ne gidan Sayyidina Ali. Shi ma yana kallon masallacin Annabi, yana kallon gidan Annabi. Annabi yana fitowa da gidansa yake shiga gidan na Fadima, ba nisa tsakaninsu. Sai ce shi ma kada rufe ma ƙofa, shi ma kada ya toshe kofarsa. Wannan ba daraja bace? Ba falala bace? Kawai an ce rufe kofarsa, amma banda mutum biyun nan, shi ma tunda sai na Abubakar ya tabbata. Suddu abawa ba kowace ƙofa da take kallon masallacin Annabi kurfe ta, gaira babi aliyin. Ka san darajar? Faqala Ibn Abbas ya ce ga darajar, fa yadkhulul masjid junuban. Sai na Aliyu ya sha shiga masallacin Annabi da janaba, tunda ta cikin masallacin zai biyo ya fada gidansa. Wa huwa dariquhu, masallacin Annabi hanyar da zai shiga gidansa ne. Laysa lahu tariqun ghayruhu, bai da wata ƙofa sai ya biyo ta masallacin Annabi sannan zai shiga gidansa ma. Na gaya ma, kana fitowa ba bulbaki ga gidansa nan. Wannan ba daraja ba ce? Kawai an ce ya tattoshe kofarsa, amma shi an ban masa saboda na Fadima, kuma kanin sai na Ali ne, to kanin kai sai na Rasulullahi ne, ba daraja ba ce? Ga wata darajar. Kala Annabi ya ce, wa kala sai Ibn Abbas ya ce, Annabi ya ce, man kuntu maulahu, duk wanda ni ɗin nan in dai masoyinsa ne ni, to fa inna maulahu aliyun, sai na Ali ma masoyinsa ne. Kalmar maula masoyi take nufi, tana da ma'ana wajen 29, amma nan duk malamai sun tabbata sun ce ma'anarta masoyi. A cikin ma'anar na 29 ba inda ta zo da ma'anar halifa. Dan shi'a suna makale wannan hadisin su ce annabi ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, in ka yadda ni shugabanka ne, sai da na Ali shugabanka ne, halifarka ne. A ba ka take nufi ba. In ka yarda ni annabinka masoyinka ne kai a matsayinka na mumini, to sai da na Ali ma ya zama masoyinka. Me ya sababin abun? Wani ne ya dan nuna gaba daga cikin sabon annabi ga Sayyidina Ali, shine annabi ya warware masa ya ce kada wanda ya ƙara, in har za ka yi gaba da Sayyidina Ali za ka yi gaba da ni. An gane ko? Eh, man ahabba aliyan faqad ahabbani, wa man abghada aliyan faqad abghadani. Don da yake kin Sayyidina Ali yake ne. Dan Allah kuna ganewa? To shine wannan batu. Wannan ba daraja bace? Ga daraja. Ibn yana ciki. Allah ya yarda da sahabbansa. Ibn Abbas ne fa yake wayar da kan waɗancan makiya din da suka yi ƙoƙarin taɓa Sayyidina Ali. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce ya yarda da sahabbansa.
Banza ashabi shajara su waye radiyallahu anhum? Su ne ashabu shajara wanda suka yi wa annabi mubaya'a a ƙarƙashin wata itaciya farar ƙaya lokacin da aka zo wato Hudaybiya kenan. Annabi ya zo zai umra, kafirai suka ce wallahi ba zai shiga ba, sai dai haƙura yayin shekara mai zuwa, sai dai in fafata zai. Annabi ya ce a ba rigima, na yadda zai shekara mai zuwa din, yanzu mu warware haramin ma'ana, Allah ya karɓi ladan mu na umra. To abin da ya faru, an aiki sai da na Usmani ne ya je ya gaya musu ba yaƙi annabi ya zo ba, ya zo ne shi zai yi me, zai yi umara. Sai labari ya zo annabi an kashe sai da na Usmanu. Sai annabi ya ce to ku zo mu ku yi mun mubaya, sai an yake su. Laqad radiyallahu anil me iz yubayi'unaka shajara. Mala aya ce ta Qur'ani ko? Duk wanda ya karanta wannan aya ya kafirta. To yin shi'a sun karanta ta, domin sun ce sai na Abubakar ya kafirta, sun ce kafiri ne, sun ce sabon annabi kafirai ne. Allah kuma ya ce laqad radiya. Allah yana yarda da mutum daga baya ce ya fasa? Ko mutumin arziki baya yi? A yanzu maganar da nake ma, mutumin arziki idan ya ma alƙawari ya ce wani kai ina ƙaunarka ina son ka, ba zai dawo ya ce ya fasa ba. Ashe munafunci ne, ashe munafunci ne. Allah ya ce ya yarda da sabon annabi, daga baya ya ce ya daina yarda da su. Ya yarda da waɗanda suka yi ma mubaya'a ta shajara, su ne waɗannan laƙada fa. Saboda yan yanzu fa Allah ya ce laƙada fa, ba fa dan sabbai ya ce laƙada fa, laƙada fa rantsuwa ce fa, ga taƙiƙi haƙiƙa Allah ya yarda da wanda suka yi ma mubaya'a ta shajara. An tambayi Jabir aka ce su nawa ne? Hadisin yana nan a Muslim, ya ce su 1400 ne ko su 1500 ne. To asharatul mubashiru na gaba ɗaya suna ciki. Shine mahallin karatun ana ai sai na Ali yana ciki ko sai na Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, da asharatul mubashiruna suna ciki. To yanzu aka zo a lakanta maka tsine wa sabon annabi, kai ka zama yi gari tsinanne wanda Allah ya ce ya yarda da su. Ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da yake zukatansu. Haka Allah ya ce fa. Hala haddasana, ya kai dan shi'a, Ibn Abbas ne yake baka hujja, ya ce shin Allah ya ba mu labari annahu sahida alaihim ba'du? Akwai wata aya da za a gaya mana Allah ya ba da labari ya yi fushi da su bayan da ya ce ya yarda da su? Baka san tsarin Allah ba tsarin dan adam ba ne? Allah ya ce ya yarda da su, sannan kana jin nan gaba Allah zai ce bai yarda da su ba? Allah ba ya yi. Allah ba ɗan adam ba ne. Ɗan adam ne zai iya cewa na yarda da kai, daga baya kuma ya dawo yana gaba da kai. Ɗan adam ne zai iya cewa yana son ka yanzu, yana ƙaunar ka, amma in kai ma ɗan ƙanƙanin abu sai ya dinye warware wannan soyayyar da ya ce ya nema. An gane, sai ya bayyana ma da gayya da gaba ko? Ɗan adam ne. Kar ka zartarwa Allah subhanahu wataala irin waɗannan ɗabi'o'i na ku mugaye, irin waɗannan ɗabi'o'i na ku miyagu. An gane, bayan ka ce na yarda da kai, na amince maka, ina son ka, daga baya ka daga ce ba ka son sa. Allah baya yi. Ibn Abbas ne fa yake faɗe wannan. Ka san dalilin faɗarsa da yake ba da raddi ga waɗancan mutane da suka ɗan faɗi kalmomi ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana daga cikin yardajjen Allah, aya Alqur'ani. Sayyidina Ali ya ce annabi ya faɗa ga Sayyidina Umar, iyalaina suna da rauni kuma ba su hijira ba har yanzu. Wannan takardar ta sa kafiran maka su dan taimaka saurarawa iyalai na gabarin azabtar da su da akai. Duk sabbanka suna da dangin da ba za a taɓa iyalansu ba. Ni kuwa lasiki ne, ni ba ɗan cikinsu ba ne. Na fata an gane, ba ni da mai dangi masu ƙarfi. Annabi ya ce da gaske, da gaske yake wallahi, ba wai munafunci ba ne. Sai da na Umar ya ce in sare ma wuya, munafunci ne wannan abin da ya sare ma wuya kawai. Ƙala, sai annabi ya ce awa kunta fa'ilan, kai yanzu na ce kai sai kai, kai yanzu an ce da kai ka sare maka, ka sare maka yi. Wa ma yudrika, kai baka san la'alla Allah, Allah madaukakin sarki kadiddala ila ahli badarin ba, yayi tsinkaye ga wanda suka halarci yaƙin Badar 313 ne, Sayyidina Ali yana ciki. Shine mahallin karatun fa Ibnu Ibn Abbas, an gane, ya ce da su i'malu ma shi'tum, ya ku wanda kuka halarci yaƙin Badar, mutum 313, ku je ku aikata duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Allah ya ce ya gafarta ma, zai janye gafarar ne? Duk da gafarar nan da aka yi musu, babu wani sahabi da ya ce wayyo yau wurin da ba sabon gari. Mu yanzu muka samu wannan certificate din, mutum ya ce to wurin mutsuka, wurin fantama, tunda Allah baya janye gafara, tunda har ya faɗa ya ce ya yi, ba zai janye ba. Wallahi kamar da na ga muku, a yanzu mutumin arziki in ya alƙawari baya canjewa. A yanzu mutumin arziki in ya ce wani na baka duk abin da za ka yi min nan gaba, zai ce na fasa ba dan ka ɓatar rai. Karimun kenan, Allah shine alkarimu. To in ka gwada wannan, in kai tunanin wannan, kamar yadda Ibn Abbas yake faɗe ne, yaushe Allah ya ce ya janye gafara da yawa sahabbai? Ya koyan Shi'a, yaushe ya faɗa? Wannan hadisi ne sahihi, yana nan a cikin Buhari da su Muslimu, sahihin hadisi ne. To anan me yake Ibn Abbas yake nunawa? Sai na Ali ya halarci Badar, ba ce ai guda 10 ba na haddace su. Wanda ya halarci Badar, Allah ya ce inda zai laifi ma je yayi. Yanzu da zaka ga wani sahabin Annabi ma ya aikata wani dan laifi, ya kamata ka share ko kato ne wa ruwanka, balantana ba su yi ba. Ba inda sahabi aka je duk da an yafe musu, a ji an ce to kuma shikenan yau bari su ce bari su dan abin da suka ga dama din da Allah ya ce i'malu ma shi'tum. Wanda na ce ma wallahi a taƙaice nake ma, ko ni ne yanzu sai kuma dan nan tafi sabon gari in je dan in ne na samu wannan certificate din, ce to bari more a duniya. Wallahi su ba haka suke ba, ba a yi irin su ba, ba mu taba ji dan sun samu wannan shahadar ba sun ce to bari mu dan mutsuka. Mahallan karatun Ibn Abbasin, an gane, in ka karanto kana jerowa za ga ya kawo mana darajojin sayyidina Ali guda nawa? Guda 10. Da ya ce amma waqa'u fi rajulin lahu asharun, waqa'u fi rajulin, abin yana nanata yana uffin wa tuffin, tur da ku, tur da ku, ku afkawa mutumin da yake da daraja guda 10, shine ya ringa jerowa gaba ɗaya hadisin nan. Mahallin karatun annahu awwalu man aslama ba'da Khadija. Yanzu kun gane karatun? Shine farkon wanda ya fara musulunta bayan na Khadija. Wannan gaskiya ne, domin su ne farkon wanda Annabi ya fara kira, iyalan gidansa ya fara kira. Ina fata an gane. Kawai in ka bambance dai sai a ce wannan yana da girma, wannan yana yaro. Ya Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu. Ina ganin sai mu ya tsaya anan ko? Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Gashi nan zai gaya ma shuhudu aliyin badaran din, an gane, wata falalar tasa ta daban zai ware ma ita, halartar yaƙin Badar da sai na Ali wa mubaraza, da mubaraza da ya fito na fito. Sadauki ne yake fito na fito, in ba sadauki ba wanda yake fito na fito. Ina jin ka.
Ko wani ɗalibi da ake karatu da shi a yana so a sa babarsa a cikin addu'a, ba ta da lafiya.
To ko wani abokin karatun mu kuna ji ya ce a sa babarsa cikin addu'a, ba ta da lafiya. Allah ya ba ta lafiya. Da shauran waɗanda ƴan uwan mu mu'mine da suke asibiti da wanda suke gida, Allah ka ba su lafiya din. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atillahi wa fi da'ati rasulillahi. Allah ka gafarta wa iyayen mu, Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta matayen mu, Allah ya gafarta wa ƴaƴayen mu, Allah ka warware mana damuwar mu, Allah.